Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Daga taskar Nabulsiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu a koda yaushe kuma masoyan mu, barkanku da jimirin sauraron mu. Sa'an nan barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan ƙayataccen shirin Daga Taskar Nabulsiya. Har koda yaushe shirin da ke mai da hankali da miƙa wuya gami da zurfin tunani game da dogon nazari cikin bincike tare da hango matsalolin da ke damun al'ummar mu a wannan lokaci, musamman ma dai mata, ta fuskar cututtuka da kuma hanyoyin warkar su ta hanyar tsirrai. Na san kuna son sanin wannan tashar mai matuƙar farin jini, son ganin an samu ci gaba a cikin al'umma da sanya nishaɗi zukatan al'ummar a koda yaushe, wato White Blood Multimedia ita ke ɗaukar nauyin ganin shirin ya zo gare ku kai tsaye ba tare da wani gargada ba. A yau insha Allahu za mu yi bayani ne akan amfanin ganye da kuma garin magarya ga lafiyar ɗan adam da kuma amfaninsa ga tsaftar jikin ƴa mace. Itaciyar magarya, wadda aka fi sani da asidir a larabce, itaciya mai albarka da daɗaɗɗen tarihi. Tun kafin zuwan musulunci ana amfani da shi, kuma bayan zuwan musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da amfaninsa. Magarya yana ƙunshe da magunguna masu matuƙar muhimmanci ga jikin ɗan adam, kuma yana da ƙarfin kashe ƙwayoyin cuta cikin jikin ɗan adam kuma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Magarya antibiotic ne mai matuƙar ƙarfin gaske, kuma cikin ikon Allah ba shi da wani illa, wato side effect na a zo a gani. Amfanin ganyen magarya a jikin ɗan adam kaɗan daga ciki shine yana kariyar sirri a jikin mutum, haka kuma yana maganin musamman da shafar aljanu, musamman idan aka haɗa da ayoyin Alƙur'ani. Za a iya haɗawa Fatihatul Kitab, Ayatul Kursiyu, Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, Amana Rasul da Qul a'uzai da sauran ayoyin tsari daga Alƙur'ani mai girma. Ƙarin bayani dangane da ganyen magarya, musamman ga mace 'yar uwata kenan. Ganyen magarya yana ɗauke ƙarni da warin jinin haila da biki da sauransu, sannan yana kare ta daga sharrin abin ƙi. Abin sani shine magarya na da taimako ainun ga ɗan adam, musamman mace. Yana taimakawa wajen warkar da mugunyar warin gaba ga mata. Har ila yau magarya tana warkar da ƙwayoyin cututtuka masu tarin yawa a jiki. An fi so a yi amfani da ganyen, sai dai in hakan bai samu ba za a iya amfani da busasshe. Yanda ake sarrafa shi kuwa shine za a murza shi ko kuma a daka shi, inda hali a gyara shi, sa'annan a niƙa shi, za a ga yayi kumfa kamar kumfar sabulu. A lura yayin da uwar gida ke amfani da ganyen wajen wanke jiki, za ta ga yana da yauƙi, haka kuma duk wani daɗaɗɗen datti zai riƙa fita. Bincike ya nuna cewa babu wani sabulu da ya kai ganyen magarya fitar da datti a jikin ɗan adam, shi yasa wankan gawa ma ake yi da shi. Dangane da ƙarin bayani game da aikin ganyen magarya ga cikakken lafiyar ɗan adam, yana magance ulcer, musamman wadda tayi ƙarfi. In ana tafasa shi babban cokali 3 a ruwa kofi 1, a zuba zuma mai kyau a sha da ɗuminsa, yana magancewa da yardar Allah cikin gaggawa. Tsutsar ciki da kuma gudawa, idan ana kwaɓa garin ganyen magarya da zuma ana sha sau 3 a rana, sa'annan a tafasa ko yaya ne a sha ruwan, yana wanke ciki yana kuma magance tsutsar ciki sosai. Har ila yau yana rigakafin cututtuka da dama, musamman yanzu da muke halin wannan annobar COVID-19. Ana iya samun garin magarya da tafarnuwa da habbatus sauda da citta a tafasa a dinga sha da ɗan zafin sa, sa'annan a dinga siracen ganyen magarya, insha Allahu za a samu rigakafi mai inganci daga Ubangiji. Sa'annan ganyen magarya yana taimakawa mai ciwon wuya da maƙogwaro matuƙar haɗawa da ƴaƴan hulba ana tafasawa ana sha. Ganyen magarya yana maganin farfaɗiya, musamman ana yi wa mai matsalar hayaƙin sa. Game da wasu yin tsarin jiki haka da ake yi da ganyen magarya, kamar yadda na faɗa a baya da ake haɗawa da ayoyin Allah, ana iya haɗawa a dinga hayaƙi wanda aka saka ayoyin Allah a ciki. Kamar wasu za a iya samun ganyen magarya ana haɗawa da ganyen tumfafiya, za kuma a iya haɗawa da irin ciyawar maƙabarta da sauransu wajen yin tsarin jiki, ana yin hayaƙi da shi, yana taimakawa matuƙa gaya. Sannan ana iya haɗin sabulun tsarin jiki.
Amma na wankan ba a saka ayoyin Allah a ciki saboda wankan da za a yi a banɗaki ne. Ana iya haɗawa da ganyen magarya, sabulun salo, garin habatu sauda a dinga yin wanka da shi, yana tsarin jiki sosai ma kuwa. Muna fatan Allah ya sa mu dace ya kuma ƙare mu da lafiya baki ɗaya. Za ku iya riskar mu a santanin namu da ke cikin garin Kano, Najeriya, ga mai neman ƙarin bayani kenan, tsakiyar birni, titin Sauran Ɗinki, cikin unguwar Sheshe. Za ku tambayi gidan Malama Fatima ta Sallah na Bilisi Bako MFR, ko ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka. Lambar da mata za su iya samun mu ita ce 080 3246 9015 ko 070 66 50 18 30. Lambar ko da maza za su same mu 070 35 85 37 11. Ina fatan Allah ya ƙare mu da lafiya, Allah kuma ya kare mu daga wannan annoba, ya yaye wa al'ummar musulmi. Allah kuma ya yafe mana kurakuranmu, ya kankare mana zunubanmu. Taku a koda yaushe ƴar uwarku a musulunci ya sana na Bilisi Bako, wato Real Organiya Hasina. Na gode ma, assalamu alaikum. Kar ku manta tashar na taku mai matuƙar son ganin an samu ci gaba a cikin al'umma, wato White Blood Multimedia, ita ke ɗaukar nauyin ganin shirin ya zo gare ku kai tsaye.